Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. In uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na ainihin mu gudu tare mu tsira tare a wannan tasha tamu ta Africa TV 3. Kamar yadda muka sha faɗa, shiri ne da ke magana akan wasu zunubai da ka iya jawo wa ɗan adam tasgaro ranar gobe kiyama. A yau ma insha Allahu muna tafe da wani zunubi da ke shafar 'ya'ya mata. Yana shafar 'ya'ya mata ta yadda ita mace Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ta, ya girmama ta, ta yadda takan zanto kamar ko kuma fiye da haka ma, ta zanto kwalba ce. Kwalba ko duk inda yake ana kaffa kaffa da shi ne, ba a so ya fashe. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa ainihin wani baransa da yake jan mata a lokacin aikin haji, in ana tafiya yake ce masa mahlan bil qawarir ya Anjasha, ka yi a hankali da waɗannan ainihin kwalabe da muke tare da su. To ita mace Allah subhanahu ta'ala ya tattale ta. To amma lil asafi shadid ana samun wasu mata suna fadawa cikin wani zunubi a tunanin su wayewa ne. Menene wannan zunubin? Zunubi ne da ya shafi irin tufar da mace take sawa. Yanzu ya zanto cewa mata suna wani abu ne da kamar ba kaya suke sawa ba, kamar nannaɗe jikinsu kawai suke yi da irin kayan da suke sawa. Ta yaya? Kayan in ma ya zanto na farko ya zama shara-shara, ko kuma ya zanto yana da ainihin ba a ganin jiki amma kuma ya matse jiki ta yadda duk suran mace ana ganin shi. To wannan shine ake ce mishi laf. Kawai mutum ne kamar ya ɗauki wani abu ya ɗaure shi da gam. Kaga wannan gam ɗin ba za ka ga wani alamar shi ba, solitape ba za ka ga wani alamar cewa ya tare wannan abun ba, duk wani shape ɗin wannan abun za ka gani. To haka kayan mata yanzu yake. To irin waɗannan kaya suna gadarwa da mutum mace narkon azaba ranar gobe kiyama. Suna gadarwa da mace narkon azaba ranar gobe kiyama. Allah ka kiyashe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma. Akwai wasu sinfin mutane biyu waɗanda 'yan wuta ne, ban gansu a zamani na ba yanzu tukunna, amma suna nan za su zo. Ku duba wata mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani zunubi da ba a aikata shi a zamanin shi amma ya ba da labarin zai auku, kamar ya san abin da yake faruwa yanzu a zamanin mu. Sai ce na farko, qaumun ma'ahum siyatun yadribuna biha nas. Za a samu wasu mutane haka kawai su riƙe bulalu, ba siɗiɗi ba saɗaɗa ba aikin fari balle baƙi, haka kawai su riƙa zane mutane don zalunci. Sai kala na biyu ya ce wani sa'un kasiyatun ariyatun. Akwai kuma mata sunfi na biyu kenan wanda 'yan wuta ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun, ga tufa a jikinsu amma kuma a tsirara suke tafiya. Ta yaya? In ma ya zanto tufan shara-shara ne ana ganinta, in ma kuma ya zanto ya matsa jiki, ya zanto ya matsa jiki. To wannan duka yana shiga ƙarƙashin nisa'un kasiyatun ariyatun. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza. Annabi bayan ya gwada mana wa'annan ya ce akwai mata kasiyatun ariyatun ma'ilatun, masu kuma ainihin yanga da gwalangwaso in suna tafiya suna karairaye jikinsu ta yadda gashi kayan da suka saka dama yana nuna jikin, sannan kuma suke tafiya ba ta Allah da Annabi ba, suke sake jan hankalin mutane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhuluna aljanna, ba su shiga aljanna ba, ko ƙanshinta ba za su ci ba. To Allah subhanahu ta'ala ya kiyashe mu da irin wannan shiga, ya sa Mu fi ƙarfin zuciyarmu, mu ɗauka wayewa shine mu riƙi addininmu, shine wayewa. Kar mu ɗauka cewa abin da Turawa suka zo mana da shi shine wayewa. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu. A karatunmu na gaba za mu ɗora insha Allahu. Ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.